Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka. Muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan shehunnai da malamai da waliyai da sauran ƙananan almajirai irina. To insha Allah mun kuma dawo muku da wani sirri na mallakar rauhani, wato ko aljani ko hadimi, domin yin istihara na rayuwa akan harkokin da ya shafi rayuwa, ko don neman matsayi, ko neman wani mulki, ko neman wata kujera, ko neman wani al'amura dai na rayuwa, ko almajiri mai yin harkoki da mu'amaloli da hulɗoɗi na rayuwa. Wato su waɗannan abubuwa wadda daga ƙarshe dai in mun kai ƙarshe insha Allahu za mu yi magana akan zaɓe na nomba, domin mutum ya fahimci wane irin hadimi ne wanda zai yi mu'amala da shi a rayuwarsa, wanda ya daidai da rayuwarsa. To insha Allahu za mu yi bayani akan haka cikin yardar Allah. Wato karatun da muka zo da shi don mu ƙara ma juna sani da ilimi ne, ba wai abubuwan da ba ku sani ba ne. To amma shi hadimi yana da matuƙar muhimmanci ga malami, ko ga ɗan kasuwa, ko ga ɗalibi, ko ga almajiri, ko ma'aikacin gwamnati, ko ma'aikacin ɗamara, ko ma'aikacin kaki, ko ɗan siyasa, ko mai harkar gwal, ko mai harkar zinare, ko mai neman ma'adanai a ƙasa, ko wanda yake neman wasu abubuwa da aka ɓoye ko aka binne a wani gida ko a wata ƙasa ko a wani guri. To lallai mallakar hadimi aljani don hidima, don mu'amala yana da matuƙar tasiri a kan shi. Sai dai kada mutum ya zamo mai sauri, mai gaggawa. In ya gwada bai yi ba, ya ɗan ba da lokaci ya ƙara. In wani ya gwada masa bai yi ba, ya haƙuri ya ɗan jira ƙaramin lokaci, domin ana iya yi yayi yana nesa ka kira shi kuma a samu jinkirin kira, ko ya zama a aikin da kai akwai wasu matsaloli a jikinka da su suka hana aikin tabbatuwa, ko kuma su ne abubuwan da suka sa aikin bai baka tasirin yadda kake so aikin ya kasance ba. To idan mutum ya samu irin waɗannan matsalar, to sai ka ga mutum ya ce yana ta gwada aikin amma aikin bai yi ba. Wasu kuma da dama gaskiya matsalar rufewar tauraro shi ke damunsu akan irin waɗannan harkokin. Wasu kuma za ka ga yawan jefe-jefe ne da yake jiki, wasu kuma za ka ga rashin cikakken tsarkin jiki ne, wasu kuma za ka ga rashin cikakken ƙarfin ruhi ne, wasu kuma za ka ga ci da zuci ko mummunan manufa a da suke ma rayuwarsu in sun samu hadimin, irin abubuwan da za su yi da burace-burace marasa kyau, marasa amfani, za ka ga shi ne kusan rashin nasararsu wajen mu'amala da shi. To koma dai menene, mu'amala da hadimi na da matuƙar amfani ko don samun wasu abubuwa na rayuwa da samun sauƙin rayuwa. To insha Allah idan kana so ka mallaki rauhani, sai suka raina tsarkin jikinka, to ka sani hadimi za a tura maka, in shi ma ruhinka ba zai iya ɗauka ba sai su tura maka jinnu. Ma'ana idan kana so ka yi mu'amala da rauhani, in ba za ka iya ba ko ya ga yanayin ruhinka ba zai ɗauka ba, sai ya tura maka hadimi. Shi ma hadimi in ya zama na mu'amalar ka girmansa ya wuce ka kai mu'amala da shi, sai ya tura maka jinnu. To su waye rauhanai? Ga za mu ilimi wadda za mu fahimta sosai. Rauhanai su ne masu ƙarewa da ya'ilu. Su waye hadimai? Su ne yaran rauhanai. Kowace aya tana ɗauke da nata hadimin. Don wannan in ka ɗauki wata aya, Allah ya taimake ka ka zage kana ta yi, in tana da wannan, sai ka ga insha Allah Allah ya haɗa ka da hadimin kuna mu'amala da su. To shi kuma hadimi shi ne wanda yake ƙarewa da ya'ilu. Su kuma aljanu yaran hadimai ne, iyayen shagala. Su ne sunayensu yake ƙarewa da ɗishu ɗishu. Jama'a, ƙaramin karatu ne amma babba ne wanda ba kowa zai kawo maka shi a social media ko a wani group na wasu abu. Abu ne wanda ko kuɗi zaka cire, zaka ba da manyan kuɗi, iya wannan bayanin ba a yi maka ba. Waɗannan bayin Allah suna kawo magani.
Suna kawo manya-manyan kuɗaɗe ga waɗanda suke buƙatar hakan a wajensu. Suna kawo turaruka waɗanda suka zama masu wahalar samu. Suna kawo jawabin istikara kowane iri ne. Suna kawo wani abu da yake a nesa. Suna kawo abubuwa wadda ba su yiwuwa ko ɗauko abu daga wani guri zuwa wani guri. Sannan suna kawo manya-manyan jawabai da manya-manyan bayanai ga wanda yake harkar saye da sayarwa. Allah yana kawo jama'a, amma sanadiyarsu za ka ga guri ya taru da mutane, ya taru da jama'a, ko wanda yake harkar makaranta ko wanda yake ma kowane irin harka ko harka na magani. Suna kawo dukkanin wani abu da za ka ga mai mu'amala da su ya roƙa cikin sauƙi, sai ka ga Allah ya karɓi abun. Kowane mai magani na gaskiya ya san bayanin nan akan gaskiya muka yi shi. Sannan ana amfani da wasu a jefa wa mutum soyayyar wane a zuciyarsa. A ƙaramin lokaci duk taurin kan mutum, haka waɗanda ba su da samari ana aikawa da su buɗe wa mutum tauraronsa. Haka wanda al'amuransa suka rikirkice masa, abubuwa duk ya lalace, mu'amala da hadimi tana da kyau gare shi in dai tauraronsa yana buɗe. In aka faɗa musu suna ba da magani. Wannan bayanai da muka yi, bayanin nan haka yake. Hadimi na da matuƙar amfani ga duk almajirin da yake son gaskiya, musamman a wannan yanayi na mutane da suke da sauri, wadda zaka ga kowa burin shi ya zai yayi mu'amala da hadimi. A to da farko za mu yi bayanin one by one. Idan sunanka ya fara da alifin ko sunanki ya fara da alifin, ma'ana Awwal, Aminu, Ahmad da sauransu, to za ka nemi hadimi ne wanda yake mai namba ta farko a wancan karatun namu in ba a manta ba, wanda ya zamana a namba na ɗaya. Arjaya'ilu ko ya zama Ajidishu ko ya zama Aje Ilu. Misali zai zama dai ya fara da alifin. Idan sunanka misali ya zama B ne, to kaga ka koma gidan B, gidan ba'un, inda suna yake nema Basiru ko Basira ko Bashari ko wani mutum dai da ya shafi haka. Idan sunanka yana daga cikin suna na jinnu da yake gidan uku a silsilatul akbarur rauhani wal jinnu wal hadim, to kaga kai ka koma gidan dalun kenan. Gidan dalun shine gidan jimun, ma'ana shine gidan uku wanda ya haɗa da su Jibrin, Jamila, Jafar da sauransu. Idan mutum ya koma gidan da mace, ma'ana gidan dalun, gidan huɗu kenan. To shi wanda duk ya gan shi a irin wannan gidan su ne irin su Dauda, su Dalal, su kuma wannan hadimi da yake gidan huɗu shine ya fi dacewa da su. Kuma mafi akasarin su hadimai da suke a gidan huɗu hadimai ne da suke amfani da turaruka. Hadiman da suke gidan uku hadimai ne da suke amfani da yanke-yanke. Hadiman da suke gidan biyu su ma kamar hadiman da suke gidan huɗu ne. Hadiman da suke gidan ɗaya kamar hadiman da suke a gidan wannan ne, kamar hadiman da suke a gidan huɗu ne. To idan ko sunanka ya fara da ha'un na ha babba, to kamar irin su Hamza ko Hamziya ko wani abu da ya shafi, to kaga mutum ya koma gidan Hanasa. Gidan da shi ma hadimi ne da yake ɗauke da wasu muhimman abubuwa, muhimman bayanai, kuma yana da girma. Idan ko sunanka ya ƙare da gidan shida ne, gidan su Wasila, Wasilu, Wasi'u da sauran duk irin waɗannan, to shine wato gida na wannan gida na wawi, gidan wasaka kenan. To idan kuma sunan mutum ya zamana ya fara da zaira ne, wa'ana zayyun, to shine gida mutum yana gidan bakwai kenan, gidan za'aza. Idan suna ya koma gidan takwas, shine gida da ake kira da gidan bakwai, shine gidan hafaz, gidan takwas shine gidan hafaza. Suna su Hafiz, su wannan da sauransu. In gida ya koma gidan tara, gidan ɗamala hannu, to sai mutum ya duba duk harafin da yake cikin wannan gida, to shine da in an ce ma'ana ɗaraga, Wanda sunan shi ya fara da ɗamar hannu ko ya fara da radi ladi ko ya fara da gambaki, to duk suna cikin wannan gidan. Wanda gidan shi yake gidan 10, to shi kuma sai a nemo gida irin wanda ya shafi a ƙasa, ko ya zama alifin ne, ko ya zama ƙaume ruwa ne, ko ya zama shamsu, ko wane ne da sauransu. Sai wanda ka ga sunan shi a gidan 11, to suna in ka gan shi a gidan 11 ana ba shi gidan 1000. Eh, ana ba shi gidan 1000 ne daga nan har zuwa wani abu da ya shafi tun daga abaja da hawaza haɗai, to daga nan ne za a nemi waɗannan abubuwan. To kuma duk in mutum zai yi, ya nemi wanda ya san abun da kuma hanyoyin da za a yi maka cikakken bayani yadda za ka mallaka da kuma yadda za ka fita cikin matsalarka insha Allahu. Amma dai lallai mu neme su ta kyakkyawar hanya kuma mu daure mu kasance mai hidindimun da duk yake cikin mu'amala da su. Kuma shi wannan hadimi in za a yi mu'amalar da shi, aikinsa mai sauƙi ne insha Allahu. Don neman ƙarin bayani za a yi kiran mu a 081 300 10609. Mai magana Alarama wadda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. A shi wannan hadimi da kuka gan shi gaskiya nariya ne, hadimi ne mai sauri, kuma hadimi ne wadda yana da runduna na hadimai iri-iri a tattare da shi, kuma ana irin kowane irin aiki da shi, kuma kowane irin abu aka faɗa yakan yi, kuma kowane irin hidima na makaranta ko na tursasawa ko ma na menene yana yi, kuma yana da matuƙar amfani wajen mutum ya mu'amala da shi. Eh, lallai wannan mu'amala da shi za ta taimaka dukkanin wani almajiri da malami da ɗan siyasa da basarake da alƙali da wanda ma aka sa gaba da jefe-jefe. Insha Allah, Allah ya taimake mu ya ba mu nasara.